Insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala. To, a'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil. Wa la'natullahi ad-da'ima ala a'da'ihim min al-awwalin wal akhirin. To, kamar yadda aka saba, yau muna shafi na 43 ko? Saman shafi satsara ta uku kenan. Ko ruwaya za mu tashi yau. An Umar bini Ambasatir Salmi. Kun ga wajen? An ga shafin? 43 ko? Can saman shafi sadara ta uku. Mu tafi? Da an ga wajen? Shi kenan. Wancan sati mun yada zango inda aka yi mana batun Ibn Hisham. An gama maganarsa da kalmar cewa sai da Khadija ta yi tasdiki wata hawuna alaihi amrun nas, tana kuma rage wa manzon Allah raɗaɗin yanayin miyagun ɗabi'u na mutane. A rahimahallahu ta'ala, Allah maɗaukin sarki ya mata rahama ko. To shine za mu tashi ruwiya an Umar bin Ambasati Salmi. Daga ina ne? Ok, kan nan za mu tashi. To na ɗauko haka ne gaskiya, da nan ba muka ƙare. Wata shahada Khadijatu bidayatul wahayi, sai da Khadijatu Kubra ta halarci farkon farawa manzon Allah wahayi, ma'ana suna tare da annabi aka fara masa wahayi. Kun ga wajen ko? Kuma wa ru'yan nubuwa al'ula, da mafarki na annabta na farko, sanda manzon Allah ya fara mafarki suka fara magana da mala'ika Jibrilu a matsayin jakadan Allah zuwa gare shi. To wannan mafarkin na farko da ya da mala'ika Jibrilu suka fara tattaunawa, sai da Khadija ita kaɗai ta sani. Ana yi duk duniya ba wanda ya sani sai ita. Ka gani ko? Sannan kuma idh yuhaddithuha annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam bima yashahiduhu fi manami, tunda manzon Allah yana bata labari, idh din can ba haliya ce, yanda manzon haliya ce. Allah akwai masdariya, akwai haliya, akwai fi'iliya. To wannan masdariya ta ai haliya ce, yayin da manzon Allah ya kasance yana bata labari bima yushahiduhu, da abin da yake gani, fi manamihi, a cikin abin da ya shafi baccinsa, min ru'ya ruhi, ta mafarki na ruhi. In mutum ya mafarki da ruhinsa shine yake mu'amala da waɗanda yake mu'amala da su a nan duniya ne ko lahira ne. Sam da yawa ai wani zai iya mafarki an yi tashin kiyama ko a lahira, gashi nan an yi kaza an yi kaza, kwatsam sai farka, alhamdulillah, bari in tashi in sallah, ashe ba gaskiya ba ne. Allura na ya ɗauka haka ne. Ko kuma ya mafarki ya mutu, an yi jana'iza, duk abin da ake cewa in mutum ya rasu an zo jana'iza yana jin komai, duk yana ji, ana cewa ku ɗaure nan, ku sa man lifafa, an sa, an saka a makara, an ɗauka an fitar waje, an ce la ilaha illallah Muhammada rasulullah, an fita da shi waje, yana jin kuka. In yana da mata tana shi kenan, yaya, la ilaha illallah, sai mun taho, Allah ya ji kai marhaba, kaza kaza. An fidda shi waje, an yi takabiri, an gama sallah, an ɗauka an je kabari, yana ji ana ku kama a saka shi, ina wani da wani, ana gashi ku kama a saka, sai an saka, an sa kasko, an yi komai, an kwara ruwa, an shirya za a tafi gida. Ya ma ɗauka kawai an tafi an bar shi. Yanzu mala'ika yake jira za a zo a fara mata tambaya. Sai ya farka, ya miƙa, ya ji shi akan gado, ya miƙe, ce alhamdulillah, Allah na gode ma. Allura ya ce Allah na gode maka. Kai, in ya da ya shiru, inda sun zarce aka yi ce ke dai bari ki bari sai na dare kasuwa akwai bayani. Na gani ko? To shine da amma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a ruhe ya ga mala'ika Jibril. Dama kuma an raba mana annaba kusan gida uku. Akwai mai ganin mala'ika a mafarki ya bashi saƙo, akwai kuma wanda ake bashi saƙo a waje amma jin muryar mala'ikan yake bai ganin su, akwai kuma wanda yana ganin mala'ika shine Muhammadu Rasulullah, ya gan shi a fili su tattauna, a bashi saƙo, wani lokacin ya kawo saƙo, Ba a gan shi ba, wani lokacin a gan shi a mafarki. Duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wannan mukaman na annabawa ba ajin da annabi sallallahu alaihi wasallama baya dauri a cikinsa. Amma dukkanin mafi yawan wasu annabawa ta mafarki ne, wasu kuma ji suke ba su ga Jibril ba. Amma manzo Allah dukkan wannan mukaman Allah madaukakin sarki ya bashi. To kuma yana bai sai da Khadija labari duk sanda aka yi wannan, ta ce fata saddaqahu kuma wa tu'minu bi. Duk sanda yake bata labari ta gaskata shi, ta ce haka ne, kuma ta yi imani da shi. Akwai wani lokaci da aka ce mala'ika Jibril da ya zo yake wa manzon Allah tambaya, wanda a arba'una hadis na Nawawi an kawo inda yake ce masa ɗin nan da har ya zo masa tambayar tashin kiyama, ya ce masa mal mas'ulu an habi alam min sa'il. Sai sahabbai suka ce suna mamaki, wannan wani irin bako ne yana tambayarsa kuma yana gaskata shi. To wannan ya gwada ba wai bai san abin da annabin yake gaya ma ba ne, kamar ma wata jarabawa ya zo yake yi ne. An lura tunda zai tambaye manzon Allah ya ce me wannan, sai ya ce mana sadaqata. Kamar kai ne kana da ɗalibai ko yan naziri haka, ko a jarabawa ko ana musu irin jarabawa da ake cewa ta baki ɗin nan. An lura in yaro ya kawo abu sai ya ce eh haka, in ya kawo ya ce kaza, eh ya ce haka. To mala'ika Jibril ya zo yake manzon Allah tambayoyi, da ya faɗa sai ya ce sadaqata, da ya faɗa sai ya ce sadaqata, da ya bashi amsa sai ya zo tambayar da ya ce yaushe ne za a yi tashin kiyama, ce mal mas'ula an habi a alama min sa'il, wanda ake tambaya bai fi mai tambaya sanin halin kiyama ba. Nan ma aka ƙara ajiye musu wani abu, ce to wannan mutumin diyan da aka yi babban malami ne. Sai bayan sun ya tafi sai manzo Allah yake cewa ko kun gane wannan wane ne ya zo? Suka ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzansa suka sani. Daman sun ba da labarin sanda ya to ba a ganin takun kafarsa ko ba a ganin sawu. Ya dai to a matsayinsa na kyakkyawan saurayi da fararen kaya masu kyau, ya zo kuma da ya zauna sai fa'asana da rukubatihi ila rukubati rasulillah, ya jingina guwayyarsa jikin guwayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya fara koro tambaya. Sai manzon Allah ya ce mala'ika Jibril ne ya zo ya sanar da ku addinin ku yanda ake yi. Ba dole ne duk tambaya in kun yi mini sai na ba ku amsa ba, domin ni ma jira nake a gaya min na farko. Sannan na biyu ya gwada muku, ya tambaya ce menene ihsani, ya ce ihsani shine anta abudallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu, ka bauta Allah kaman kana ganin sa, ka kudurce kuma ko kai baka ganin Allah, Allah yana ganin ka. To kaga wannan sako ne na musamman a zahiri ta arzikin manzon Allah, har wasu sun gan shi a matsayin kyakkyawan saurayi. To kuma ba iya wannan siffar ba, kala kala yana zuwa wa manzon Allah da siffofi. Wani lokacin ma in ba a so wani ya zauna a wajen, sai a zo da wata siffa ta ban tsoro, sai ka ji ana ya Rasulullah zan dan leƙa gida haka. A ce to kamar ya ce eh zan dan je gida in dawo. An lura ba wata rana shugaban wani aljanu sun zo ba, da suka zo ana zaune a majalisa, duk irin masu yi wa manzon Allah tambayoyin nan na rashin kunya suna nan. Kawai sai gashi ya zo. Da ya zo, ya zo a siffar ɗan adam amma kuma wani iri, tunda sahabbai sun ce idansa kamar ƙofar shago. Yanzu idanu ai kaga haka yake a tsaitsaye, shi ya zo idanuwan nasa duk a tsaitsaye kuma kamar ƙofar shago, in yayi wallahi sai ga duk sun yi haka. Kowa ya kau da kai saboda tsoro ma suke ji. Sai maza bai sai manzo Allah ya ce masa daga ina? Ya ce min aljinni, ya faɗi inda suke a cikin aljanu, jinnin nasibina. Ya ce mutanenmu ne ya Rasulullah, muka zo sun dame mu, sun ƙi su karɓi kira. Na zo a haɗa ni da wani mu je a ɗan karantar da su, a ɗan waya musu da kai. Sai manzo Allah ya nuna wani sayyidina, ya ce wane ka je mai ce kai ya Rasulullah, ai ni ko ganin sa ba na so. An lura? To shine sai da fara cewa zai je, shine sai ɗaya ya taɓa ɗaya ya ce ka ce kai za ka je. Ya ce masa dan ni ka tsana. Ya ce masa dan ni ka tsana, duk mutanen wajen nan ba ka rasa wanda za ka ce a tura. To ai shine na farko, a kuma shi ake sa a gaba. Sai ya ce shi wallahi, sai manzo Allah yana buɗe baki ya ce wane wannan arka, ya ce kawai daga ya ce kai ai dai ko ganin sa bana zan yi. To shine sai shi kuma na biyun, sai manzo Allah ya ce masa to shikenan tunda ya kafa uzuri kai wani gaje ce ka ai gara ba ta ba dame ni ba. An lura duka ukun da sai aka kawo can ne na ƙarshe sai aka ce da Imam Ali, ya ce to manzo Allah ce ala aje a ji meye matsalar mutanen su. An lura sai ya bi ya ce amma kai mun alƙawari yaushe za ka dawo mun da shi? Sai ce gobe kamar yanzu Allah da mun dawo. Ya ce to shikenan.
Sai Imam Ali ya tashi ya bi wannan aljani mai ƙofa mai ido kamar shago, da ya buɗe zai kalli kowa a gaba ya zan haɗa ido da shi. Sai annabi ne yake iya kallon sa. Shi kenan suka tafi da Imam Ali. Gari ya waye, rige-rigen zuwa majalisa ake saboda ya kule, a ce bari mu je mu gani in gaban shi ya ɗauka irin ƙuresha ne. Aka tafi da Imam Ali washe gari, sai shiru shiru lokacin zaman majalisa yayi, aka zauna har lokacin tashi, aka tashi aka tafi, ba a dawo da Ali ba. Sai ku surutu a gari, kaji ko a da yanzu kai ne ce kai kai wannan yana ce da yanzu kai ne yana ce kai dai ni yana ma an fasa ne ba an lura. To shine sai da washe gari aka ƙara dawowa, shuru shuru, ma aljani bai dawo da Imam Ali ba. Ha, sai rana ta uku malam gari ya ɗau ɗumi, ana ta magana, ai gashi ne ya tura shi, ha yi za ni ce a ba zan je ba, kaza kaza kaza, waye da waye. Ana nan rana ta uku daidai lokacin zaman majalisar nan kuwa sai Imam Ali suka bayyana da shi da aljani. Suna zuwa, manzo Allah ya ce sannun ku da zuwa, aka yi bayani. Sai manzo Allah ya ce da shi, kai haka muka yi alkawari, ka ce mun ne washe gari. Sai ya ce da manzon Allah, tambaye shi kaji, mutanen ba su da kirki. Sai manzon Allah ya ce da Imam Ali, ya aka yi ya Ali? Sai ya ce wallahi ya Rasulullah, mutanen wannan al'ummar nasu ba su da kirki, duk wani hikima da ne da za a zauna lafiya da su mun bi, amma sai da muka yi yaƙi tukun. Kullum ba gani ba, sai da muka kwama na maganin 'yan manya-manyan masu rashin kunya, ko baka lura ba? Amma yanzu dai komai normal, lafiya lau, ko baka lura ba? Shine sai manzo Allah ya ce to haka aka ya ce shikenan mala'ika zai koma. Shine ya ce to sai wata rana kuma ya ce insha Allah. Aka juya aka koma. Tun nan wa'annan mutanen bai kamata sallama Imam Ali ba, amma ina ai gani suke kawai daidai suke da shi. Gashi kuma duk abubuwa kala kala za a kawo su da kansu za su ce ba za su iya ba, amma sai ka ga abin gannan ko na san kuna da tarihin maciji wanda Imam Ali yana huɗu ba ya keto jama'a sai gudu sai je dare mun bari Imam Ali yana huɗu ba, shi kuma Imam Ali ko giya bai ba ya tsaya. Sai aka ga maciji ya kara bakinsa kusa da kunnen Imam Ali. Su suna gudu ana rigida har ana mamaki wasu, wani ma bai san ta ina ya fita ba. Sai bayan da aka ce kai ya fa abin nan, an lura, ya kara bakinsa jikin kunnen Imam Ali. Imam Ali ya yi masa bayani kuma ba sa jin wani yare ne, kamar kukan zuma Imam Ali yake magana da shi, kamar kukan zuma. Ka san ai akwai abin a language da mutum za ka yi turanci ka an san turanci ne, ka yi cananci an san cananci ne. Akwai kuma abin da in kana yi sai a ce to wannan ko me kuma wani abu ma kuma sai a yi kamar kukan kwari, kuma magana ce, yare ne shi ma kuma ba a san shi ba. To Imam Ali haka dai suka tattauna. Da ya juya ya tafi sai ya ce na ga duk an hargitse. Aka ce i wannan fa Amirul Mu'minina ba jifa ba ne? Ya ce ba jifa ba ne, aljani ne shi ma wata mas'ala ta rikice masa sai ya zo aka warware masa kuma ya koma insha Allah. Kun gani ko? To kaga irin wannan abubuwa da yake faruwa, ai sai Allah zai adi ko? To wannan shine. To saboda haka a wannan ta ja mun je mun yi wancan batu ba mu dawo. Ruya an Umar bin Ambasa Salmi, an roto daga Umar dan Ambasa. Akwai Umar dan Khattab ko akwai Umarori da yawa da ba ko? To wannan Umar bin Ambasa Salmi, an lura? Qala ya ce ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama awwala bu'itha, naje wajen manzon Allah farkon fara masa wahayi, shine awwala bu'itha aw awwala bu'ithin, bayan farkon tashi. Wa balagani amruhu, al'amarin manzon Allah ya zo min cewa annabi ya bayyana. Fa qultu, sai na ce da manzon Allah, sibli amraka, ya ce ya Rasulullah siffanta min irin yaya kake. Fa wasafa li amrahu, sai ya siffanta min yanda yake. Wa ba'athahu Allahu bihi wa ma ba'athahu Allahu bihi, ya gaya min abin da Allah ya aiko shi da shi. Fa qultu, sai na ce hal yattabi'uka ala hadha ahadun, a yanayin da ake ciki a yanzu akwai wani wanda yake ma biyayya akan wannan abun, a wannan saƙon da ka bar labari? Qala, manzon Allah sai ya ce masa na'am, eh akwai. Yace waye? Yace imra'atun wa sabiyyun wa abdun, mace ce ɗaya tak da wani ƙaramin yaro ƙwaya ɗaya wanda ta rena, sai kuma bawa na guda ɗaya. Wace mata ce wannan? Aha, na ɗauka za a ji wata. Na gani? Yace imra'atun wa sabiyyun wa abdun, mace ce guda ɗaya da wani ƙaramin yaro, shine wannan sabiyin fa shi waye? Yawwa, to ka gani ko?
Sai kuma abdun, bawa na manzon Allah, shine ya ce abin nan yuridu Khadija, wannan mata yana nufin Sayyida Khadija bintu Khuwailid wa Ali bin Abi Talib da Ali dan Abi Talib wa Zaid bin Haritha da Zaid dan Haritha, shine bawa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Akwai namba? To a sauka ƙasa wajen namban, wa ya kawo wannan batu? Tarikul Yaqubi, juz'i na 2, shafi na 40 da aina 24. Fa qultu abwa sai ce inna sabaqa Khadija ila al-islami wa ardur rasul sallallahu alaihi wasallam ahadathul wahyi alaiha, cewa rigar tsaye da Khadija, ma'ana rigar da ta yi wa kowa a musulunci, wa ardur rasuli ahadathul wahyi, da bujirowar da manzon Allah yake mata na abubuwan da suke faruwa na wahayi, alaiha a gare ta, ma'ana ba ta labari da yake, yakshifu an qimatul mar'ati fi risalati Muhammadin, yana nuna mana matsayi dauri da mace ta bayar, gudunmawar da mace ta bayar a manzancin manzon Allah. Akwai gudunmawar mace a manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan alaƙa da take tsakanin manzon Allah da Sayyida Khadija ita take gwada mana menene matsayin mace a risalar manzon Allah sallallahu alaihi, ma'ana akwai gudunmawar mace a ciki. An lura? To shikenan. Wa anna hadhihi risala, wannan sako, la tufarriqu bainar rajul wal mar'a, cewa ba bambanci tsakanin mace da namiji, illa bi qadari ma yattasilu bi tabi'ati at-takawiniyyati lahuma, sai dai iya abin da ɗabi'a ta tsarin halittarsu ta ba da shine bambanci. Yanzu nan kowa ya zo gama ai da ya ga mace ya san mace, da ya ga namiji ya san ta me, ta hanyar diresin ɗinmu. Haka ɗabi'a ta tsara musu za su yi nasu shigar. Inda ƙasar da mazaje suke ɗaura zannuwa ne, da yanzu nan muna nan da atamfofinmu, Holland ne, Cote d'Ivoire ce, zabga zabga atamfofi duk mun ɗauro abin mu, su kuma suna cikin riguna a zazzaune mata. Akwai wuraren da maza ne suke zabga atamfa, ka gani ko, a gyara kai a masa kitso, ka ɗauro atamfarka ka yafa wata, har liman a masallaci da atamfarsa zai je. Amma mu kwanan inda liman ran Juma'a zai ɗauro atamfa ya fito, a sai ga ana baje ana inna lillahi, ku zo mu kai da wanau. An lura? To saboda haka a ɗabi'an ma akwai waɗanda urfinsu yake ba su a canjin yanayi in an je wani wajen. To daɗa wannan kenan. To sai ce sai dai da abin da ɗabi'a ta ba da ta yanayin halittar su, sannan kuma akwai abin da in an tashi za a yi daman ba za a ce mace ta zo ta yi ba, namiji za a ce wa alaika salam, barka da aiki. Yawwa, ka gani, ba za a ce mace ta zo ta yi ba, namiji ne ya kaɗaita da shi irin wannan al'amari. To shine sai yake ce mana a laqad istajabat mashaa'ir Khadija wa aqaluha wa qalbaha lid-da'awa war risala. Mashaa'ir na Sayyida Khadija al-Kubra salamullahi alaiha, mashaa'ir an lura kaman mutum zai yana ji a jikinsa ɗin ya ce ya ji a jikinsa, ba akwai shu'uri ba? Yawwa. To dukkanin shu'urinta da motsinta ya sallama ga manzancin manzan Allah, wa aqalha da hankalinta, wa qalbaha da zuciyarta, ta karkata izuwa me, ta amshi me, ta amshi, ta karkata lidda'awa war risala, izuwa saƙon manzan Allah da kuma kira na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wata fa'alat ma'aha, kuma sannan ta yi aiki tare da ita wannan saƙon manzancin. An lura? Sai me? Laqad kanat hadhihi al-istijaba, wannan karɓar kira da Sayyida Khadija ta yi ta zama natijatul litahayyu'ati lil a tarbawiyyati wa taghayyirin nafsi, ta zamo natija ta motsi a tarbawiyya na abin da ya shafi tarbiyya, wa taghayyiri an-nafsi, da canza ɗabi'u da tarbiyya na mutane, wal aƙali, da canza tunanin hankalin mutane, allazi tasabathu Khadija, wanda sai da Khadija ta tsorurta, min hayatiha, a rayuwarta azzaujiya na miji da mata, tsilati 15 aman almadiya, tsawon shekara 15 da suka wuce kan a fara manzon Allah wahayi. Sai da Khadijatul Kubra ta yi zama wanda wannan zaman shine abin koyi ga dukkanin mata da take so ta gama da duniya lafiya. Budurwa ita kuma kafin 15, budurcin da ta yi na tsawon shekarar ta 24 kan sai aure da manzon Allah, shi kuma duk wata budurwa tana da abun koyi da za ta ɗauka a nan wannan dandamalin. An lura? To Wannan shine abin da ya faru. Ina jin hucin wancan gas ɗin ne haka yake dama. An lura wana walda da za a yi ba? Yawa. To saboda haka shine. To kun ga wannan batu kenan, mu dawo da hankalinmu wajen karatu ko? Walakali da hankali allazi taktasabahu Khadija, wanda sai da ta tsururta min hayatiha a rayuwarta azzawjiyya na zaman miji da mata tsilati kamsa ashara aman, tsawon shekara 15 almadiya wadda ta wuce kafin a fara manzon Allah wahayi fi itari hadha bai la ilaha illa iya nan zama to bari mu tsaya nan, sati na sama sai mu karasa shafin. Da na ɗauka za mu gama shafin yau gaba ɗaya. Eh, akwai raguwa a ɗan can baya ko? To shikenan. Ya ce mana wata shahadu Khadija bidayatul wahayi, sai da Khadija kubra ta halarci farkon fara wahayi wa ru'uyan nubuwa al'ula, da mafarki na annabta na farko, idh yuhaddithu an-nabiyyu, tunda manzon Allah yana bata labari bima shahadu fi manamihi, ga abin da yake gani a mabarcinsa, min ru'ya ruhi, ta mafarki da yake yi da ruhinsa, fata saddaqahu, sai da Khadija kubra fatusaddiqihi, take gaskata, wata umini bi, ta yi imani da shi. Ya ce ruya an Umar bin Ambasa Salmi, daga Umar dan Ambasa Salmi an yi ruwaya kala ya ce ataitu Rasulallahi, na je wajen manzon Allah awwal ma bu'itha, tun farkon fara yi masa aike, wa balagani amruhu, al'amarinsa ya cin mini, fa qultu, sai na ce sibli amraka, ba ni labarin yanayinka, fa wasafa li amrahu, sai ya bani labarin al'amarinsa, wa ba'athahu Allahu bi wa ma ba'athahu Allahu bihi, ya bani labarin abin da Allah ya aiko shi da shi. Fa qultu, bayan ya gama bani labari, in ji shi wannan Ibn Ambasa ya ce, sai na ce hal yattabi'uka ala hadha ahadun, akwai wani mutum ɗaya da yake ma biyayya akan wannan abin da ka zo da shi? Qala na'am, manzo Allah sai ya ce masa eh, imra'atun wa sabiyin wa abdun, wata mace ce da wani ƙaramin yaro sai kuma bawa. Wa yuridu Khadija, yana nufin yuridu Khadija, yana nufin sai da Khadija salamullahi alaiha binti Khuwailid, yar Khuwailid, wa Ali bin Abi Talib, sabiyin kuma shine Ali dan Abi Talibi, wa Zaid bin Harisa, bawa shi kuma shine Zaid dan Harisa. An kawo mana a cikin Tarikul Yaqubi ko gashin ya gaya mana. Sai kuma ya ce inna sabaqu Khadija ila Islami, haƙiƙa rigayen da sayyida Khadija ta yi wa kowa zuwa musulunci, wa ardur rasuli ahdathul wahyi alaiha, da bujirowa da manzon Allah yake mata na al'amuran wahayi a gare ta, ma'ana ya bata labari, ya kashibu an qimatul mar'ati fi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, yana yaye mana kima ta mace a cikin wannan manzanci na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ya nuna mana gudunmawar da mace ta ba da a cikin manzancin manzon Allah. Ko ba komai ya ce a wannan addini bai tsayu ba sai da dukiyar wa na'am da kuma takobin haka manzon Allah ya ce. To kaga ta ba da gudunmawa a risala ta manzon Allah. Wa anna hadhihi risala la tufarriqu bainar rajuli wan nisa, wannan sako na manzon Allah bai bambanta tsakanin rajuli wan mar'ati da mace. Kaga ar-rajuli na mutum kenan ko namiji, in aka ce rijili kuma kafa, eh mu bambance rijili kafa, rajuli mutum, an lura, wal mar'ati da mace, in aka ce mir'ati kuma madibi. To mar'atin mace, mir'ati kuma madubi. Yawwa, gani mar'a mace, mir'a kuma madubi. Yawwa, ka gani rajulin namiji, rijil kafa. Yawwa, to kaga duk an ara wasu abubuwa suna shi ne. Sai ce illa bi kadarin ma yattasilu bi tabi'ati, sai dai gwargwadon abin da yake da alaka da ɗabi'a a takawiniya ta halitta lahuma gare su, huwa namijin da na macen. Kawai bambancin su shine bambancin abin da ɗabi'a ta ba da. Abin da namiji yake yi shine mace take yi. Yanzu misali akwai ƙabilar da idan aka yi aure, wa yake riƙe ɗawainiyar gida a Hausa? Wa yake riƙe ɗawainiyar gishiri da daddawa da sabulun wanka da gero da dawa da shinkafa da tumatiri da naman dafawa? Wa yake yi? Da kayan sawa da gurin zama? Akwai ƙabilar da mace ce take wannan? Akwai wasu ma shi yasa suke mata da yawa. Sai ka samu mutum da mata kamar yan 70 ɗin nan haka, ko yan mace 80 saboda noma. An lura? Kuma komai har kayan sa su za su yi masa. Kuma dole ne in ba ta yi ba an dinga yi mata gori a gari. Kana ganin ta sai mijinta wajen shekara ɗinki bai fita maka kala uku ba.
Ka gani? Batun gishiri da dawa kwa da abincin da za a ci dama. Ai in ma ba za ta iya ci da gidan ba, kawai shikenan ya sake ta ya auro wata. Ya auro mai zuciya. Ka auri matar da ba ta ci da kai ba? Kula da kaga wannan an samu matsala ko? Yawwa, to shine. To saboda haka musulunci shine yake ya saka mace a inda ya cancanta da ita. A gani ko? Shine. Sannan kuma akwai inda maza ne suke goyo. Ana samu? Inda in mace ta haihu shikenan ita da ɗan nan an raba aiki. Da ta haihu shikenan sai ta wanke, ta bashi abin da riƙe kayanka, sai ta ci gaba da neman abin da yi, kuma ya zauna a gida shine wanke jariri, ya sa masa nafkin wane ne. An lura? To kaga ashe ba a samu kenan. An lura ba a samu inda za a ce namiji ne ke goyo da waye, sai in banda ɗan ta'adda nan da ya zo yau Imam Hassan tsiye, ya ce masa ana ta wani ƙarya ku ƴaƴan annabi ku Ahlul Baiti kaza kaza, in gaske ne abin da ake faɗa a kanku. Ya zo da shi da matarsa da goyonta, ya ce a mai da ni mata ita ta koma mijin in gaske ne. Imam Hassan ya ce jama'a kuna ji? Sai yan kanzagi na gefe suka ce eh wallahi ai kawai mu gani. Irin su ma ba su yarda Imam Hassan din zai iya haka ba. Eh wallahi kawai a mana wannan mu in abin nan. Ka san Imam Hassan ya sha wahalar zamani, wasu kamar tana tare da shi, amma da an kullo da wani abin da wani ya dan yi motsi ya gane a ashe wannan banza ne shi ma an ya da shi a gwana ba a sani ba, sai yanzu da aka motsa. Sai suka ce eh wallahi a gwada mana. Sai ya ce kuna shaida? Ce eh mu ne shaida. Ce shikenan. Aka ce kai ba shi ɗan, aka ce ke karɓi ɗan. An lura ya zo da matarsa fa suna tsaye, ya ce a mai da shi mace ta koma namijin. Sai aka Imam Hassan ya ce musu suka ce eh din ayi. Sai Imam Hassan ya ce to kai yanzu matar har ta koma, ya ce kai ba ta ɗanta, ke karɓi ɗan. Da ƙiftawa ido faɗi da bismillah har an gama aiki ya gama, ya zama mace. Komai an yi transfer, komai an mayan masa, ita kuma an mayan mata. Aka yi zuru zuru. Yanzu ya za yi? Eh, ai an gama kuma kai baka ce a yaka ku koma gida kawai, ke ki haƙuri da ɗawainiyar gida, ai kai haƙuri da ɗawainiyar gida, ma'ana nemo abincin ci. Yawwa, ke kuma ki wa mijinki biyayya, aljanna ke tana ƙarƙashin ƙafarsa. Kun gani? To masu jayayya da 'ya'yan annabi kenan an gama. Gani? A kowanne ya zo shi ma ya irin wannan gaban jama'a ya ce da Imamu ibi ba ma Imamu Hassan ba ne, ina ji Imamu Musa Kazim ne ko Imamu Hassan al-Askari, ya nuna zane fa a jikin bango na zaki. In gaske ne abin da ake faɗa, wannan zakin ya zama na gaske ya sakko. Aka ce masa ai yana cin abinci, nama yake ce cinye ni, ya cinye ni in ya sako. Imam Hassan ya ce jama'a kuna ji? Nan ma yan ganzaki sai ya ƙara zuga wancan, eh wallahi ai mana magani, ai mana magani. Ya ce suka ce eh. Imam Hassan ya ce to kai zaki kaji. Kawai shi ma da kibta da bismillah ya girgiza ya ji ya irin kukan nan na zaki. Sai ga tsakar ɗaki tsakiyar jama'a, ya waiga ya waiga ya dubi wannan mutum ya kama. Kankace mai wannan ci na mu'ujiza dandana ya lamuhin haka ya tsaya ko da ƙari, kowa kallon Imam Hassan yake kuma yana ɗan matsawa daga cikin an lura. Sai Imam Hassan ya ce to shikenan koma ka zama zanenka. Ya cinye abin sai koma ya zama zane. Sannan kuma ana cewa kai wa Allah dan daraja kakanka da babanka da babanka a dawo da shi. Ya ce to ku yi man magana mana, ko ku yi man magana ya sako ya amayo muku da shi. An gama. Ai ta irin aya wannan ta mu'ujiza ai ba canji za a yi da wajiya dama. Ya ce eh shi ya cinye shi ya zama abincin zaki kuma aka ya tafi daɗa sai dai kuma ila yawmul qiyamati sai a haɗa a can. To ire-iren wannan mu'ajiz da suke faruwa, ƴaƴan manzon Allah, Allah maɗaukin sarki ya musu irin wannan baiwa da mafi yawa annabawa ne, wata ma wani annabin ba a yi musu irin wannan ba ko kamar raya mamaci. Shi ma Imam Hassan ai akwai wata mata da mijinta ya rasu ya bata da marayu ƴaƴa matasa. Kasan kuma an daɗe ana sata tunanin matasa. To wancan lokacin ma haka ita uwar tsayayya ce, mujahida ce ta gaske, mijinta ya yi shahada. Sai Hope ɗinta ko da yaushe Allah ya gwada mata ‘yantuwar ‘ya'yanta kasu Mu'awiya. Ana cikin haka kwatsam kawai sai ajali ya zo sai ta rasu, kuma kowa ya san wannan shine burinta. Aka je aka ce da Imam Hassan, baiwa Allah nan ta rasu kuma tana da 'ya'ya matasa, kuma tana yawan kukan cewa Allah ta'ala kar ya gwada mata mutuwarta saboda kar ta bar 'ya'yanta su bi wa'annan mutanen. An lura? Sai kuwa aka ce da Imam Hassan sai ya tura wanda sai kawo masa sako. Aka ce je ka ce mata in ji Hassan ɗan Ali ta tashi an fasa mutuwar. Kuna ji? Aka ce ka je ka ce mata in ji Hassan ɗan Ali ta tashi an fasa mutuwar. Faɗa da ƙifta shi kenan sai ta miƙe an fasa mutuwa. Ku ji wa jama'a. An fasa mutuwa kuma ta tashi ta ci gaba da rayuwa ta har Allah ta'ala ya kawo abin da ya kawo na rayuwa. To kaga irin wannan mu'ujiza ce Allah ta'ala yake fidda ita ta hanyar abin da ya shafi a manzo da iyalan gidansa tsarkaka. Daga ina muka tafi wannan batun? Daga ina ne? Na'am? Daga na'am? Rigayen sai da Khadija zuwa musulunci da ahadasul waqa'i ina wanda manzo Allah yake buɗe mata an qimatul mar'awa, ƙimar mace a musulunci, ita ta ja muka sauka muka yi wannan magana ko gudunmawa da ta ba da a cikin risala ta Annabi Muhammad. Wa anna hadhihi risala yawwa la tufarriqu bainal rajuli wal mar'a illa bi qadri ma yattasilu bit tabi'a, sai da abin da yayi keɓantu da su, kuma bayan da za a canza yanda Allah ya yi su. Shine ya ja muka ce wannan mutumin da ya ce a mai da matarsa mijin shi ya koma mace, kuma aka yi hakan a gaban Imam Hassan kuma ta zauna lafiya. Ya ci gaba da yi masa gargaɗi cewa ki bi mijinki, aljanna ki na ƙarƙashin ƙafarsa, kai kuma ka sauke haƙƙin matarka, ita matar ce yanzu ta koma kai, shi kuma mijin ya koma ke, ki bi mijinki, ka san ba abin da wulaƙanci zai wulaƙanci ne wannan, ki bi mijinki, aljanna ki na ƙarƙashin ƙafarki. Kuma ya karɓi ɗaya goya zai koma sagwado sagwado, tana yana ce mata ki sauri man yanzu suka yi musayar takalma da ɗan kwali da ɗan kunne da sauran haka ne. To shine sai ke cewa a to wai wannan a yi haƙuri malama, sai ke ce mana saboda menene a takawiniya ta halitta lahu ma a gare su namiji da mace. Laqad istajabat mashaa'ir Khadija, motsi da dukkanin shu'urin sai da Khadija ta karɓi, wa aqalha hankalinta ya karɓi, wa qalbiha zuciyarta ta karɓi, me lidda'awa ta karkata zuwa kira na manzon Allah wa risala da sako, kuma wata fa'alar ma'aha ta yi aiki tare da ita. Laqad kanat hadhihi al-istijaba, wannan amsa kira na sai da Khadija ta zama natija littahayyu'i wajen zabararwa da tarbiyya a tarbiyya littahayyu'ati tarbawiyya, zaburarwa wajen abin da ya shafi tarbiyya. Al'amuran sai da Khadijatul Kubra ya ba da natija. Wata gayyirin nafsi da canza nafs ɗin mutum yana rarrauna ya koma ƙaƙƙarfa, da kuma canza duk wani tunaninka da kake yi a ranka. To al'amarin sai da ya canza na kowa. Wal fi'li abin nan wal aqali kai da kuma a hankalce. Alladhi kitasabathu sai da Khadija, wanda sai da Khadija ta tsururta, salamullahi alaiha, amincin Allah ya tabbata a gare ta, yake cewa azzaujiya a zamanta na auratayya miji da mata ɗilati kamsa ashara ama, tsawon shekara 15 almadiya wadda ta shuɗe kafin a fara yi manzon Allah wahayi sallallahu alaihi wa sallam. To nan za mu da zango, kuma gani da la'akarin makaranta kamar akwai aiki da ake yau ko zai zamo an sami iktisadi kenan ko ban san ko kuna da wani abu da za ku yi ko da sai zama a ba su waje da wuri ko. To nan muka yada zango, akwai tambaya a karatun da muka yi, kun lura? Eh, akwai tambaya? Eh, man gaba gaba hadduhu. Na'am, akwai tambaya? Ba tambaya? La halo. A bani littafin ziyara da addu'a ko? Dan addu'ar nan ka a sakaci da ita. Komai da komai yana nan da addu'a da ziyara? Eh, iya addu'a ce nan? Nan ga ziyara. Ina na addu'ar? Tana can gaba?
O a nan ɗin dai? Ok, to shikenan. To daɗa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأجل الأكرم المخزون المكنون النور الحق برهان المبين الذي هو نور مع نور ونور من نور ونور في نور ونور على نور ونور فوق كل نور ونور يضيء به كل ظلمة ويكسر به كل شدة وكل شيطان مريد وكل جبار عنيد ولا تقر به أرض ولا تقوم به سماء ويأمن به كل خائب ويبطل به سحر كل ساهر وبغي كل باغ وحسد كل حاسد ويتصدأ لعظمته البر والبحر ويستقل به الفلك فينا يتكلم به الملك فلا يكون للموج عليه سبيل وهو اسمك الأعظم الأعظم الأجل النور الأكبر الذي سميت به نفسك واستويت به على عرشك. وأتوجه إليك بمحمد وأهل بيته، أسألك بك وبهم أن تصلي على محمد وآل محمد وأن تقضي هوائجنا وهوائج المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أم المؤمنين، السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين، السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين، السلام عليك يا أول المؤمنات، السلام عليك يا من أنفقت مالها في نصرة سيد الأنبياء ونصرته ما استطاعت ودافعت عنه الأعداء، السلام عليك يا من سلم عليها جبرائيل وبلغها السلام من الله الجليل، فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. To insha Allah nan za mu ya da zango.